Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 128, 129, inda Maryama ta ce, "A'a, rashin mutunci ne kuma." Ta dubi Sauda tana sauraron ta, a nan ta ba ta labarin abubuwan da suka faru har ta yiwo yaji da mamaki a fuskar ta ce, "Ato, ai ni ban ga abin da aka yi miki ba na ɓacin rai a nan. Ya kori matarsa kuma ya dawo da ita, to sai me kuma?" Yaya Ummu ta ce, "Ke ba za ki gane ba, ni ma fa suke yi su cuce ta ƙiri-ƙiri." Ta ɗaga hannuwanta kamar mai shirin yin ruku'u tana faɗin, nema dai take ta cuci kanta. Ta mayar da dubanta kan Sauda ta ce, "Ke aure fa ba wasan kwaikwayo ba ne da za ki dinga rashin hankali kuma ki zata za a dinga binki a da a dinga binki. Ko ba shi da mata ba zai biye miki ba, balle da matarsa kika gan shi kika ce za ki ɗaga masa hankali. To yanzu ai ko haƙurin za a je a bata, ai dole sai an bi ta ta hannunsa, tunda ko ta ƙi haƙura shine wanda ya san yadda zai yi da ita ta haƙura." Umma ta ce, "Haka ne kam." Ta miƙe ta ɗau wayarta a hannu tana faɗin, "Bari na kirawo baban naku, gara su zo a san abin yi, tunda auren ma gara ta koma idan dai kuma ba so take a nemi saki ba." Ta fice ta bar su a nan. Yaya Maryam ta dubi Saude ta ce, "Saude." Ta ɗago ta kalle ta suka haɗa ido. "Kina son ya sake ki ne ko za ki koma?" Ta buɗe baki ta dube ta da mamaki. "Zan koma mana. Yanzu kika yi magana. Ki koma ɗakin ki, ki yi zaman ki da yaranki. Duk matar da kika ga ta ci ribar aure har tana juya gida da mai gida, to haƙuri ta yi da biyayya ta kwantar da kai da ba wata cutarwa ake maka ba. Ai sai dai ka yi wa Allah godiya. Ki cire komai daga ranki, ki yi zaman aure saboda Allah." Ta sa bayan hannunta ta share hawayenta. Tana son komawa gidanta, don haka ta ji daɗin wannan maganganu na Yaya Maryama. Sai yanzu ta gane da Yaya Maryama ta san yaji ta yo ma, wataƙila yanzu ta koma ɗakinta. Tunda Yaya Maryama ta auri baban Najima bata taɓa zuwa gida ba, saboda Umma bata so aka yi wannan auren ba, musamman da yake lokacin koyarwa yake a makaranta, a babur yake kawo ta. Dan lokacin da ta zo sai Umma ko Yaya Ummu sun san abin da suka gaya mata ta yi kuka. Don haka sai ta haƙura da yawan zuwa gidan sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili ko kuma da sallah. Sai dai kwanan nan da rayuwarsu ta fara canzawa saboda zaman sa lecturer, tunda yanzu har ya sayi mota. Wannan rashin zuwa gidan ya sa ba su yi wani a sabo ba sosai da Yaya Maryama, sai ta fi sabawa da Yaya Ummu wadda ita take shawara. Haka suka kwana ita da Yaya Maryama tana ba ta shawara akan yadda za ta zauna lafiya a gidanta. Washe gari da yamma sai ga ƙannen baban su Sauda sun zo saboda kiran da Umma ta yi musu. Ba su so zuwa ba saboda yanda ba ta saka su a harkar yaranta ko ɗaya, kuma ƙiri-ƙiri ta gaya musu ta bar musu Maryama, amma ba su isa su yi mata iko da sauran yaran ba. Haka ta saka su a gaba da magiya da lallami, dole suka kirawo Abban Khalifa suka sanar da shi gobe za su zo su same shi da safe. Da yake ya riga ya san zai yi baƙi, da wuri ya gama cin abincin safe, ya zauna a falo yana kunna tashar BBC yana kallon labarai. Ya riga ya sanar da Momi zai yi baƙi, duk da bai sanar da ita su waye za su zo ba. Ta dai tanadi ruwa da lemo da za ta kawo musu. Wajen ƙarfe 9 saura suka iso. Malam Bala ya shigo ya sanar da shi zuwansu. Take aka shigo da su falon Momi suka zauna su biyun. Baba Yahaya da Baba Sule, duka su biyun ƙannen mahaifinsu Sauda ɗin. Babu wanda ya girme wa Abban a cikinsu, sai dai ko su za a sani da Baba Yahaya. Cikin mutuntawa suka gaisa. Momi ta shigo ta kawo musu ruwa da lemo.
Ita ma ta gaishe su sannan ta shiga ɗakinta. Baba Yahaya ne ya fara magana bayan ya yi gyaran murya. Alhaji, mun ji shiru ne muka biyo sawu. Saude tana gida tun kafin sallah, don kaga ni ba a ma sanar da ni tana gidan ba sai bayan sallah. Kafin Abba ya ce wani abu, Baba Sule ya ce, "I, ka san Alhaji sha'anin mata sai haƙuri, musamman yaro." Ya yi gyaran murya ya ce, "Haka ne, ni kaina ina ba ku haƙuri saboda rashin zuwan nawa, amma abin da ya faru shine na batta a gida na fita kasuwa, kawai na dawo na tarar ta tafi ba tare da ta sanar da ni tafiyar ba ko kuma takamaimai abin da aka yi mata. Sai takarda da ta rubuta ta ajiye mun wai ita ta tafi gida. To shi yasa na ce ba zan neme ta ba har sai ta dawo da kanta." Baba Sule ya ce, "Ikon Allah, ai kuwa kaga ta yi wauta da yarinta ƙwarai kuwa." Abban ya ce, "To kuma ni babu abin da ta yi min, don haka ko yau ta shirya za ta iya dawowa ɗakinta, ba ni da matsala da ita." Baba Yahaya ya ce, "To alhamdulillahi, tunda ma haka ne, insha Allahu idan bata dawo yau ɗin ba kuwa gobe za ta dawo." Abba ya ce, "To masha Allahu." Suka yi shiru na ɗan lokaci. Baba Sule ya gyaran murya ya ce, "Sai kuma maganar sammaci da aka kai mata, ashe haka ta zo ta yi wa abokiyar zamanta wannan babban ƙazafi." Abba ya jijjiga kai cikin yanayi na nuna rashin jin daɗi ya ce, "Eh, ashe ma har sun kai kotun. Matsaloli ne wallahi na wauta da yarinta ta faɗi. Zance kuma yanzu yana yawo a unguwa ana nuna ta. Ko da yake ba wannan ne karo na farko da ta yi mata ƙazafin ba. Shi yasa ita ma ta ce ba za ta yadda ba. To idan na saka baki zai zama kamar na goyi bayan Saudat ɗin. Don wancan karan da ta yi mata ƙazafin kisan kai ni na hana ta magana." Cikin mamaki Baba Yahaya ya ce, "Kisan kai kuma?" "Eh, kisan kai mana, cewa ta yi ita ce ta yi mata asiri ta kashe mata yaro a ciki, ta haife shi babu rai. Haka aka dinga yaɗa zancen a unguwar nan wai ta kashe yaro tun yana ciki." Baba Sule ya ce, "Ikon Allah, wai me yake damun Saude ne? To ta san kuwa girman ƙazafin kisa da zina?" Baba Yahaya ya ce, "Rashin hankali da rashin sanin dokokin Allah." Ya dubi Abban ya ce, "To don Allah Alhaji a yi haƙuri, ina baka haƙuri saboda kai ɗin ma ta yi maka ba daidai ba, kuma ka duba al'amarin nan saboda Allah ba saboda mu ba, ka ba wa ita babar su Muhammadu haƙuri, don Allah su yi haƙuri da zuwa kotun nan. In ya so ita Saudan da kanta za ta zo ta ba ta haƙuri, don Allah a yi haƙuri, kuma ni da kaina na yi maka alƙawarin ba za ta sake rashin hankali irin wannan ba." To babu laifi. Baba Sule ya ce, "Ai ka yi mata magana ma don Allah mu ba ta haƙuri da kanmu kafin Saudan ta zo. Ai an yi mata ba daidai ba, don haka dole a ba ta haƙuri." Bai so suka ce ya kirawo Momi ba, don baya so ta ga kamar shi yake so ya hana ta ƙwaci hakkinta. Gashi sun riga sun ganta tunda ita ce ta kawo musu ruwa. Haka ya tashi ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. A kwance ta rufe ƙafarta da zanin gadon har bacci ya fara ɗaukar ta. "Bacci kike yi ne?" Ta juyo tana mutsutsuke ido. "Kwanciya ta kenan har bacci ya ɗauke ni." Ya ƙarasa ya zauna a gefen gadonta yayin da ita kuma ta tashi zaune. Iyayen Sauda ne suka zo. Ta yi murmushi, "Sun kyauta, ai gara ku san abin yi, ta tafi gida, ta tafi gida kai kuma ka barta babu wani bayani." "To ai na gaya miki ba ni na ce ta tafi ba. Yanzu ma kuma haka na gaya musu. Duk lokacin da ta shirya ta dawo da kanta ni babu inda za ni." Ki zo suna son magana da ke. Ya katse ta kafin ta ƙarasa. Ta kalle shi da alamar tambaya a fuskarta. Ya kau da kansa yana faɗin, "Suna jiran ki, ki taso mu je." Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa, ita kuma ta sauko daga kan gadon ta ɗauki hijabi akan dadduma ta saka ta biyo bayan shi. Bayan ta zauna ta sake gaishe su, bayan sun amsa Baba Yahaya ya yi gyaran murya ya ce, "Zuwa muka yi daman mu roƙi arziki a wajenki. Babar Muhammadu, wallahi duk mun ji rashin hankali da tozarci irin wanda Saude take yi miki. Amma don Allah ki yi haƙuri, za ta zo da kanta insha Allahu ta baki haƙuri. Ni da kaina kuma na yi miki alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Don Allah ki yi haƙuri ki janye ƙarar a samu a yi sulhu a gida. Ta ɗago kai ta kalle shi kawai ta mayar da kanta ta sunkuyar ba tare da ta ce komai ba. Baba Sule ya ce, Masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanta muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.